Cikin labaran za ku ji cewa tsohon gwamnan bankin Najeriya Sunusi Lamido Sunusi ya goyi bayan shugaban ƙasa na ɗauke wasu sassan bankin Najeriya daga Abuja zuwa jihar Legas. Babbar kotu a jihar Kano ta yanke wa jami'in sa kai guda biyar hukuncin kisa ta hanyar rataya. Wani baturen 'yan sanda a jihar Kaduna ya ƙi karɓar cin hanci miliyan 1 bayan kama wato masu yin garkuwa da mutane. Kotun Ƙolin Najeriya ta tabbatar da nasarar gwamnan jihar Rivers tare da gwamnan Taraba da kuma gwamnan jihar Sokoto. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su da ma wasu labaran da nake tafe da su. Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin labaran Matashiya TV. A yau muna Alhamis 13 ga watan Rajab shekara ta 1445 bayan jefin halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 25 ga watan Janairu shekara ta 2024 miladiya. Sunana Aminatar Muhammad, ga cikakkun labaran. Tsohon gwamnan babban bankin Najeriya CBN Sunusi Lamido Sunusi ya goyi bayan mayar da wasu sassan bankin ƙasar daga Abuja zuwa jihar Lagos. Ya ce abu ne da ya dace a yi, inda ya yi watsi da masu adawa da batun sauya shekar da cewa suna yin makauniyar siyasa. 'Yan Najeriya da dama sun soki yunƙurin gwamnati na mayar da wani ɓangare na bankin CBN daga Abuja zuwa Lagos. Wasu 'yan siyasar Arewa sun yi tir da matakin, inda suka yi garkuwa cewa hakan zai haifar da illa a siyasance. Sai dai Sarki Sunusi, wanda shine sarkin Kano na 14, a wata sanarwa da ya fitar ya sauya shekar wani mataki na ya ce wato mataki ne mai ma'ana. Ya ce shi ma ya yi niyyar ɗaukan wannan matakin a sa'ilin da yake shugaban bankin, amma bai samu isasshen lokacin ganin hakan ta tabbata ba. Tsohon gwamnan bankin ya shawarci CBN da kada ya yi ƙasa a gwiwa saboda matsin lamba na siyasa, yana mai cewa dole ne bankin ya ƙara ƙaimi wajen tabbatar da wannan matakin. A nan kuma fitaccen malamin addinin Musulunci Sheikh Sani Rijiyar Lemo ya soki mutane da ke kushe ayyukan hukumar Hisba a jihar Kano. Sahihin malamin ya ce ba daidai ba ne abin da mutane ke yaɗawa cewa ba sa hukunci kan masu kuɗi sai talakawa. Rijiyar Lemo ya bayyana haka a cikin wani faifan bidiyo da ya yaɗu yayin wani karatunsa da ya gabatar. Rijiyar Lemo ya ce ba daidai ba ne a wurin wanda ya san shari'ar Allah, inda ya ce ka yi iya abin da za ka iya ba da doka ko umarni. Ya ce duk abin da ya fi ƙarfin mutum ba a kama shi da shi, inda ya ce ita ɓarna idan har za a iya rage ta a rage, hakan ma nasara ce. Ya kuma shawarci mutane da su guji kushe ayyukan hukumar, inda ya ce addu'a ya kamata a yi musu don isowa kan manyan ayyuka. Shehin malamin ya ƙara da cewa bai kamata ana kushe ayyukan ba tunda suna iya ƙoƙari, ya kamata a yaba musu. Ya ce yawan laifukan yanzu sun ƙaru idan aka kwatanta da na baya, amma yanzu abin da ya yi muni tun ana jin kunya har an bari, wannan shine matsalar saɓon Allah. Babbar kotun jihar Kano mai lamba 1 da ke Sakatariyar Audu Bako ta yankewa wasu jami'an sa kai hukuncin kisa ta hanyar rataya. An yanke musu hukuncin ne bayan samun su da laifin kisan wani matashi ɗan shekaru 17 mai suna Ahmad Musa a unguwar Sabon Titin Panshekara. Masu laifin sun haɗa da Emmanuel Korar da Elisha Ayuba Jamar da Irimiya Timothy da Auwal Jafar da Mustapha Haladu. Ana tuhumar su ne da laifuka biyu na haɗin baki da kuma kisan kai, laifukan da suka saɓa da sashe na 97 da sashe na 221 na kundin manyan laifuka. Sai dai a yayin sauraron shari'ar duk sun musanta aikata laifukan da ake zargin su da shi. Manema labarai sun rawaito cewa a yayin sauraron shari'ar ne lauyan mai ƙara Barista Lamido Soron Ɗinki ya gabatarwa da kotu shaidu biyar. Har ila yau lauyan wanda ake ƙara Barista Ahmad Muhammad ya gabatarwa da kotu shaidu guda shida, ciki har da waɗanda ake ƙara. Yayin da take yanke hukunci, alƙaliyar kotun kuma babbar jojin jihar Kano mai shari'a Dije Abdu Aboki ta bayyana cewa kotun ta gamsu da hujjojin da mai ƙara ya gabatarwa kotu wanda ta yi amfani da su wajen yanke hukuncin.
Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukan mu domin kallon shirye-shiryen mu: Facebook Matashiya TV, YouTube Matashiya TV, Instagram Matashiya TV, ko kuma a Twitter @matashiya. Ko karanta labaran mu a matashiya.com, ko kuma kira mu kai tsaye don bayyana mana ra'ayoyinku akan lambar wayar mu 08096399266. To bara mu karɓi saƙon talla.
Ina 'yan mata 'yan ƙwalisa, amare masu shirin shiga daga ciki, zawarawa, kai har ma da tsofaffi. In dai magana ake ta gidan kamshi, maza ku garzayo shagon Almubarak da ke cikin kasuwar Baje Koli a Kanon Dabo. Sun tanadin muku nau'ikan turaruka daban-daban na wuta da kuma na sawa a jiki, wato humra. Ba iya kamshi kaɗai suka tsaya ba, suna gwangwaje amare da nau'ikan sirrika daban-daban wanda za su rikita ango da sihirtaccen kamshin su. Ina masu fama da matsala ta sanyin mara, ku garzayo shagon Almubarak, daga ranar matsalar ku ta ƙare. Akwai nau'ikan magunguna daban-daban wanda idan kun zo za ku same su, kama daga jigida ta mata, nau'ikan gumba kala-kala da sauran abubuwa da ya shafi mata. Ba iya mata kaɗai suka tsaya ba, ina maza da suke fama da matsalar rashin kuzari ko ƙanƙancewar al'aura tare da sanyin mara, maza ku garzayo shagon domin ku samu naku a farashi mai sauƙi. Suna nan a kasuwar Baje Koli, za ku iya tuntuɓar su a kan lambar waya 08035637720. Almubarak gidan ƙanshi suna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa, yanzu kuma ga ci gaban labaran. Wani baturen 'yan sanda ya ƙi amincewa da karɓar cin hanci na naira miliyan 1 da wani ɗan bindiga ya bashi bayan kama shi a wani otal a jihar Kaduna. Rahotanni sun bayyana cewa ɗan bindigan da aka kama ya bayar da cin hanci daga cikin kuɗin fansan da 'yan sandan suka ƙwato daga hannunsa a wani otal da ke unguwar Tafa. A cewar jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan ASP Mansur Hassan a ranar Alhamis, ya ce an kama mutumin ne a ranar 19 ga watan Janairun shekarar 2024. Hedikwatar sashen rundunar ta samu sahihan bayani game da zaman wanda ake zargin a otal ɗin First Easy Way a yankin Tafa. Ya bayyana cewa jami'an su ƙarƙashin jagorancin baturen 'yan sandan yankin Tafa inda suka kama ɗan bindigar mai suna Bello Muhammad daga jihar Zamfara tare da ƙwato kuɗi naira miliyan 2,350,000 waɗanda ake zargi na satar mutane ne. Ya ce lokacin da ake gudanar da bincike, wanda ake zargin ya ƙi amincewa shi mai garkuwa da mutane ne da ke gudanar da ayyukansa a dajin Kagarko a Kaduna. Majalisar Dokokin Jihar Ondo ta tantance tare da tabbatar da Olayede Adelami a matsayin mataimakin gwamnan jihar Ondo. Wannan na zuwa ne a yau Alhamis, sa'o'i 24 bayan gwamnan jihar Lucky Aiyedatiwa ya zaɓi Adelami a matsayin mataimakin gwamna kuma ya aika sunansa ga majalisar domin tantancewa da amincewa da shi. Majalisar ta tabbatar da wanda aka naɗa ne bayan nazarin rahoton kwamitin zaɓen majalisar wanda shugaban majalisar Mr. Olamide Oladeji ya jagoranta a yayin zaman majalisar. Tun da farko dai majalisar ta gudanar da aikin tantance wanda aka naɗa a harabar majalisar kafin zamanta. A yayin zaman majalisar, magatakardar majalisar Joyede Benjamin ya karanto wasiƙar da gwamnan Aiyedatiwa ya aike wa majalisar domin tantance wanda aka naɗa. Shugaban majalisar Oladejo, wanda ya yanke hukuncin tabbatar da wanda aka naɗa, ya taya mataimakin gwamna murna inda ya buƙace shi da ya yi iya bakin ƙoƙarinsa. Ya kuma yi alƙawarin goyon bayan majalisar ga ɓangaren zartarwa domin jama'ar jihar su ci moriyar dimokuraɗiyya. A nasa ɓangaren, Adelami ya yaba wa gwamna Aiyedatiwa kan naɗin da ya yi masa, inda ya yi alƙawarin ba zai ci amanar amincewar da aka yi masa ba. Labarin da za mu karkare da shi kuwa, za ku ji cewa Kotun Ƙolin Najeriya ta tabbatar da zaɓen gwamnan jihar Rivers Simi Fubara da gwamnan Sokoto Ahmad Aliyu tare da Kefas Agbu a matsayin gwamnan jihar Taraba. Hukuncin da kotun ƙolin ta yanke mai alƙalai biyar ƙarƙashin mai shari'a Ibrahim Saulawa ya karanta a yau Alhamis ta yi watsi da ɗaukaka ƙarar da ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC Tonye Cole ya yi kan rashin cancantar gwamnan jihar Rivers. Hukuncin ɗaukaka ƙarar jihar Taraba da mai shari'a Muhammad Lawal Garba ya karanta ya kuma yi watsi da ƙarar da jam'iyyar NNPP da ɗan takarar ta na gwamna Yahaya Sani suka shigar na shigar da ƙarar da bai cika ba.
Har ila yau kotun ƙolin ta kuma yanke hukuncin kan ƙarar da aka shigar a jihar Sokoto. A hukuncin da kotun ta yanke, wanda mai shari'a Tijjani Abubakar ya karanta, ya yi watsi da ƙarar da jam'iyyar PDP da ɗan takararta na gwamna Sa'idu Umar suka shigar. Kotun ƙolin da ke Abuja ta yanke na cewa jam'iyyar PDP ta ƙasa ta tabbatar da zargin tafka maguɗi da rashin bin dokar zaɓe ta shekarar 2022. To masu kallon mu, duka duka a nan na kawo ƙarshen labaran. A madadin wanda ya tace zo gare ku, Abubakar Murtala Ibrahim. Sunana Amina Tar Mamar suwa nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa.